Labaran za a ji cewa an samu barkewar cutar kyanda a Kano. Wasu 'yan daba sun shiga cikin wani wajen ajiyar kaya a Abuja inda suka yi awon gaba da kayayyakin abinci. Rundunar sojin ruwa ta kama wani jirgin ruwa na ƙasar Ghana ɗauke da man sata tare da kama mutane 13 da ke cikin jirgin. A ƙetare kuwa za a ji cewa shugaban rikon soja a ƙasar Chad ya tabbatar da aniyar sa na tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a wannan shekarar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran yau Lahadi 22 ga watan Shaban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 3 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. An samu daidaito bayan da zirga-zirgar ababen hawa ta tsaya cak a kan titin Kano zuwa Zaria sakamakon wata hatsaniya da ta faru da wasu direbobin motocin tirela da kuma jami'an hukumar hana fasa kauri ta ƙasa kwastam. Da yammacin ranar Asabar ne wasu direbobin motocin tirela suka gindaya motocinsu a kan titin, Bisa zargin wasu jami'an hukumar ta kwastam da yanka tayar ɗaya daga cikin direbobin motar. Labaran M. Shitu, shugaban tashar motoci ta Zaria Road da ke ɗan Gwauro, ya nuna ɓacin ransa kan faruwar wannan lamarin. Bayan faruwar wannan lamari ne mai ba wa gwamnan Kano shawara kan harkokin sufuri, Alhaji Ɗanladi Idris Karfi, ya ziyarci wurin da lamarin ya faru har ma ya yi ƙarin bayani. Mahukuntan ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye sun tabbatar da ɓullar cutar kyanda a wasu sassan ƙaramar hukumar. Babban jami'in lafiya matakin farko na yankin, Alhaji Aliyu Jinjiri Kiru, shine ya bayyana hakan a lokacin wani taro na kwamitin agajin gaggawa a sakatariyar ƙaramar hukumar. A cikin wata sanarwa da jami'ar yada labaran yankin Fatima Abdullahi ta fitar, ta rawaito Kiru na cewa an samu rahoton ɓullar cutar kyanda da sauran cututtuka daga cibiyoyin kiwon lafiya da dama ƙaramar hukumar. Ya ce yankunan da ake zargin sun kamu da cutar sun hada da Sharaɗa da Madatai da kuma Gandun Albasa. Sai dai ya yi kira da ɗauki matakin gaggawa wajen shawo kan cututtukan. A nasa ɓangaren, jami'in kula da harkokin yaƙi da cututtuka Tukur Hassan ya ce tuni aka tura mutanen da aka tabbatar sun kamu da cutar zuwa sashe na musamman na asibitin Murtala domin killace su. Shugaban hukumar kula da lafiya matakin farko a jihar Jigawa, Dr. Shehu Sambo, ya tabbatar da ɓullar cutar sankarau a ƙananan hukumomi shida na jihar. Shugaban ya tabbatar da hakan ne jim kaɗan bayan ƙaddamar da shirin rigakafin cutar shan inna na shekarar 2024 a fadar mai martaba Sarkin Dutse, Alhaji Hamim Nuhu Sanusi. Sambo ya bayyana cewa an samu ɓullar cutar a farkon makon jiya a wasu ƙananan hukumomin da ke arewacin jihar. A cewar sa, ƙananan hukumomin da aka samu ɓullar cutar na makwabtaka da jamhuriyar Nijar. A nan kuma gwamnatin jihar Gombe ta bayyana cewa akwai alamun kamuwa da cutar sankarau a jihar. Sanarwar ta fito ne daga bakin kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Habu Dahiru, inda ya bayyana cewa bayan rahoton wata bakuwar cuta a ƙaramar hukumar na Fada, wato gwamnati ta gaggauta bincike akan al'amarin. Bayan ganin alamomin, kwamishinan ya bayar da shawarwari inda ya buƙaci mazauna yankin da su kai rahoton duk wata cuta da ake zargi zuwa cibiyar lafiya mai mafi kusa da gaggawa domin ɗaukar mataki. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa da rahotannin kafafen sada zumunta kan wata bakuwar cuta da ta bullo a yankin da sauran ƙananan hukumomi, musamman waɗanda ke da iyaka da jihar Yobe, inda kawo yanzu cutar ta halaka mutane akalla 30. A safiyar yau ne wasu 'yan bindiga, wato wasu 'yan daba, suka kutsa cikin wani wurin ajiyar kayan gwamnati da ke garin Gwagwa a cikin babban birnin tarayya, inda suka yi awon gaba da kayayyakin abinci da aka ajiye. Wasu mazauna unguwar da suka zanta da manema labarai sun ce wasu matasa da dama sun kutsa cikin rumbunan ajiyar da ke unguwar Tasha a unguwar da ƙarfe 7 na safiya, inda suka yi awon gaba da buhunan masara da hatsi. Wani mazaunin garin, Jafar Aminu, ya ce matasan sun ci gaba da wawure kayan har zuwa ƙarfe 9 na safe, inda ya kara da cewa wasu mazauna yankin da kuma wasu mutanen da ke makwabtaka da yankin daga garin Jiwa da garin Kamo su ma sun je wurin da nufin yin awon gaba da kayayyakin. Ya ce lamarin ya haifar da cunkoson ababen hawa akan titin Gwagwa Karmo da ke zuwa hanyar daidai da Jabi.
Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Plateau ta ce bata rage yawan abinci da ingancin abincin ba ga fursunoni. Mai magana da yawun hukumar Godfrey shi ne bayyana haka a Jos a ranar Asabar yayin da yake mayar da martani ga rahotannin kafafen yada labarai na cewa fursunonin da ke Jos sun yi zanga-zanga kan ƙarancin abinci a ranar Juma'a. Ya kara da cewa a maimakon haka hukumar tana shirin karawa fursunoni abinci ne saboda hauhawar farashin kayan abinci a halin yanzu. Ya kara da cewa 'yan kwangilar sun koka da hauhawar farashin kayayyakin abinci, musamman na shinkafa da ba gaggautawa. Saboda haka suka buƙaci a riƙa ba da shinkafa sau biyu a mako, sannan su ƙara da wani abincin. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta kama wani jirgin ruwa na ƙasar Ghana wanda ake zargi yana da hannu wajen satar ɗanyen man fetur. An kama jirgin kusan mil 174 daga gaɓar ruwan Najeriya, mai kuma tazarar kilomita 320 lokacin da ya nufi jamhuriyar Benin. Jami'in yada labarai na rundunar sojin ruwan Najeriya, Laftanar Hussein Ibrahim, a wata sanarwa da ya fitar, ya bayyana cewa jirgin na ɗauke da ma'aikata 13 a lokacin da aka kama shi, inda 'yan Najeriya 12 da kuma ɗan Ghana guda ɗaya. Sanarwar ta ce jirgin na ɗauke da kusan lita miliyan 2 na ɗanyen mai. A nan kuma an kori wasu mutane 11 da ake zargi da kashe-kashen ƙungiyar asiri da garkuwa da mutane a yankin Ihiala da ke karamar hukumar Ihiala a jihar Anambra daga jihar. Al'ummar wadda take kusa da jihar Imo tana ta fama da matsalolin rashin tsaro a cikin shekarun da suka gabata. Har ya kai ga mazauna yankunan da dama suka bar matsugunansu zuwa ɓangarorin da babu matsalolin. Ta cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Ihiala Barista Oke ya fitar, ya bayyana jerin sunayen wasu daga cikin waɗanda aka kora daga jihar. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12:07 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban rikon soji a ƙasar Chadi Mahmud Idris Deby a jiya Asabar ya ce zai tsaya takarar shugaban ƙasar da ke tafi. Wakilan ƙungiyoyin siyasa ne suka amince da takarar tasa. Sanarwar da shugaban sojin ya bayar na zuwa ne kwanaki 3 kacal bayan da aka harbe babban abokin hamayyarsa a rumfunan zaɓe Yaya Dillo a babban birnin Jamina. Deby ya ƙwace mulki ne a shekarar 2021 bayan mutuwar mahaifinsa da ya daɗe yana mulki, Idris Deby Itno, wanda aka kashe a fada da 'yan tawaye. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Masu sana'ar siyar da babura masu amfani da lantarki na kan ganiyar su a jihar Kano. Hakan ya biyo bayan janye tallafin man fetur a Najeriya, yayin da wasu al'umma da ba za su iya jurewa tsadar man fetur ba suka zaɓi yin amfani da babura masu amfani da lantarki a halin yanzu. Wasu mata kai ga suna siyarwa ko ajiye tsaffin motocinsu domin yin amfani da baburan don tsira daga matsalolin tsadar rayuwa da janye tallafin man fetur da kuma tashin farashin dala suka haifar a ƙasar nan. Wakilin Victor Christopher ya yi nazari kan yanayin da ake ciki a birnin Kano tare da haɗa mana rahoto na musamman a wannan mako. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Da ƙasa da ₦500 Misbahu Lawan yakan sayi litar man fetur guda biyu cikin sauƙi domin gudanar da harkokinsa na yau da kullum a cikin birnin Kano. Amma bayan cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, ₦1,000 ba ta wadatar da shi ya gudanar da irin wannan zirga-zirga. Hakan ta sa ya koma amfani da babur mai amfani da lantarki.
Magana ta gaskiya, za ka yi kilomita 80 kana tafiya da shi. Da kusan kullum ina siyan mai na 1,000 a mashin ɗina, amma yanzu babu magana in je in siya wani mai a gidan mai, kuma babu magana in siya baƙin mai a cikin injina. Magana ta gaskiya, ina jin daɗin amfani da wani mashin ɗin yadda ya kamata.
Kazalika Sadiq Sala Adamu, mazaunin Gyaɗi-Gyaɗi by Court Road, shi ma yana da irin wannan ra'ayi. Ya sayi babur ɗinsa mai amfani da lantarki akan ₦700,000. Idan aka yi wa babur ɗin cikakken caji, yakan yi tafiyar kilomita 50 kafin cajin ya ƙare gaba ɗaya, domin sake yin wani cajin da wutar lantarki ko sola ko kuma injin janareta.
Ni gaskiya wannan mai cajin ya fi mun kwanciyar hankali, tunda kaga ba zan zuba mai ba, ba zan je wajen mai gyara a mun sabis, kawai illa in je in jona caji, in yi caji duk zirga zirga ta ishe ni. Da miyar gidana nakan dan yi ƙoƙari da kyar in sai nama saboda mai ya shanye, amma yanzu fa kaga nakan dan yi ƙoƙari na dan sai nama saboda sakamakon na rage expensive na siyan mai.
Duk da kuɗin da ake fitarwa domin sayen su, babur masu amfani da batir na ƙara samun karɓuwa a Kano. A binciken da Arewa Rediyo ta gudanar a wannan makon ya nuna cewa babur ɗin mai amfani da lantarki ya kai ₦800,000 zuwa ₦1,100,000, ya danganta da girmansa da kuma ƙarkonsa. Wani mai sayar da babur a Niger Road, Ma'azu Usman, ya ce a kullum yana sayar da baburan masu amfani da lantarki akalla guda biyar ba tare da ya sayar da babur mai amfani da man fetur ko guda ɗaya ba.
A rana mun sai da ya kai guda biyar ma shi wannan mai caji. Bai fi guda huɗu wannan ya rage mu. Wanda muke amfani da fetur muna da su da yawa. Gaskiya sayan su ya ɗan yi karanci akan yanayin da ake ciki na wannan hawan dala. Dan zama shi raki kana ganin mu da inda muke. Duk dan gudun da ka gani ina ka gara hada mashin ai ba gani ba.
Cire tallafin man fetur ya tilasta wa masu manyan motoci da yawa ajiye motocinsu domin samun ƙananan motoci da nufin samun sauƙi wajen gudanar da harkokinsu, wanda hakan ya sa farashin ƙananan motoci ya haura. Wani ma'aikacin gwamnati a Kurna Asabe, Alhaji Umar, na cikin irin waɗannan mutanen.
Harkar ya riga ta ɓarɓare mana. To saboda haka mota ta ma rahin mai ma ya sa na ma ajiye ta, keke na saya nake yawo. Abinci ma yanzu in an sayi abinci ₦1,000, gobe sai an sayi shi 1,500. Mu dai a gyara mana harkoki su dawo yadda yake.
Haka kuma tsadar harajin shigo da kayayyaki da sauran haraje-haraje da aka ɗora wa motocin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje da kuma tsadar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje na daga cikin matsalolin da ake fuskanta. Ɗaya daga cikin dilolin motoci, Yakubu Musa Mabo, ya ce yakan kwashe watanni ba tare da ya sai da mota ko guda ɗaya ba.
Idan ka sai da mota kana murna ka samu riba, to wallahi ba riba ka samu ba. Ciko za ka sake in ka ce za ka sake siyo wata ka saida. Sai kai wata 3 kana zuwa kasuwan nan ba ma wanda ya zo wajen ka ya ce maka tayan da wannan nawa ce, sai dai a zauna a hira a yi sallah. Ka san ko ai an shiga wani ƙalubale wanda za a yi addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Sai da mota dai a gaskiya ya ɗaya daga cikin abin tausayawa a cikin wannan karnin da ake ciki.
Wani masanin tattalin arziki a nan Kano, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ya ce samar da baburan masu amfani da lantarki da sauran ci gaban fasahar zamani abu ne da ya dace a wannan lokaci domin daidaita halin da ake ciki a yanzu.